Masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a daidai wannan lokaci da yardar Allah muke fatan da karatun haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Tashi ki zauna mana garan ki karatu a zauna.
Karatun haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga cikin littafin Asanul Usulun na maulanmu kuma shehinmu Shak Mai Ishiriniya, babban masoyi kuma adimi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka jama'ar Muhammadawa masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kowa ya tara hankalinsa ya nutsu, sannan a zauna guri ɗaya a daina surutu, saboda za mu haɗa cikin ambatan labarin tarihin haihuwar babban masoyinmu wanda muka haɗu saboda shi, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda shine shugaba jagaba gagargabar masu gaba, annabinmu, masoyinmu, majingina, madogara, mafaɗar halittar Allah na Abubakar da Umar, mai kwana sallah na Usman da Aliyu, mai daɗin murya, shakirari, shabege, shalilan zatin Allah, ɗan gatan Allah. Kaga wanda Allah yake tausasa masa wajen magana, yake rarrashinsa wajen zance, yake taimakonsa wajen yaƙi, yake amsa masa wajen roƙo, yake bashi wajen tambaya. An bashi bakwai abin biyantawa, an bashi ceton al'umma, an bashi abin da ido ba zai iya gani ba, an bashi abin da kunne ba zai iya ji ba. Wane mutum, wane aikinsa, farin wata sha kallo, farin gani manzona, annabin annabawa, manzan manzanni, shugaban talikai da mala'iku, haske mai yaye duhu, ruwan daɗi mai kau da ƙishi, sanyin idanuwan zuciyoyin muminai, mai son ka ya dace, mai ƙin ka ya taɓe. Annabin mu kenan, abin son mu, abin ƙaunar mu, abin kwaɗayin mu, shine wanda muke son zuwa wurinsa, raudarsa, fadarsa, shabbakinsa, makwancinsa, fiye da yadda muke son shiga aljanna. Shine magaryar tikewar muƙami, matsayi, ɗaukaka, ƙasaita, fifita, cancanta, manzon Allah. Kai kuma gaida manzon Allah, shine Abdu baban Abdu, ɗan Abdu bawan Allah. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
To ku yi sani ya ɗan uwana, lokacin da Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya yi nufin samar da halitta maɗaukakiyarta da maƙasƙanciyarta, sai ya bayyanar da haƙiƙanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga hasken zatinsa, sannan ya sanar da shi annabtarsa. A lokacin Annabi Adamu bai kasance ba, sai dai kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin amsar mai tambaya, ya tambaye shi da cewa, yaushe ka kasance annabi ya ma'aikin Allah? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, na kasance annabi lokacin Annabi Adamu yana tsakanin rai da jiki, kamar yadda aka rawaito daga Sariyata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa, haƙiƙa ni bawan Allah ne, cikamakin annabawa. A lokacin Annabi Adam yana kwance a cikin yumbinsa kafin a busa rai a jikinsa. An karɓo daga Sayyidina Ali, Allah ya ƙara yarda a gare shi, cewa shi ya ce Ubangiji bai aiko wani annabi ba tun daga Annabi Adamu da wanda yake bayansa, face sai ya riƙe alƙawari daga gare shi a cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa shi idan aka aiko shi yana raye zai yi imani da shi kuma ya taimake shi kuma ya riƙe alƙawari daga Ubangiji da wannan a bisa al'ummarsa. Haƙiƙa an ce lokacin da Ubangiji ya halitta hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya umarce su da sai duba zuwa hasken annabawa, aminci na Allah su ƙara tabbata a gare su, sai abin da ya lulluɓe su ya lulluɓe su, sannan Ubangiji ya sanya musu magana, sai suka ce, ya Ubangiji, Wane ne haskensa ya lulluɓe mu? Sai Ubangiji ya ce, wannan shine hasken Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama dan Abdullahi. Idan kun yi imani da shi, sai na sanya ku ku zamo annabawa. Sai suka ce, mun yi imani da shi da kuma annabtarsa. An karɓo daga Ka'abul Ahbari ya ce, lokacin da Allah ya yi nufin ya halitta shugaban sallallahu alaihi wasallama, sai ya umarci mala'ika Jibrilu da ya zo masa da turbaya wadda take ita ce zuciyar ƙasa da kwarjininta da haskenta. Ka'abul Ahbari ya ce, sai mala'ika Jibrilu ya sauko daga cikin mala'ikun aljanna Firdausi, ya ɗauki turbayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a bigiran nan na kabarinsa mai girma. Haƙiƙa fara ce mai haske, sai aka cuɗanya ta da wani ruwa wanda ake ce masa ma'ut tasnim a cikin ruwan nan na kogunan aljanna, har sai da ta zama kamar zinariya mai ƙyalli. Haske mai girma yana tashi daga gare ta. Sannan mala'iku suka kewaya da ita gefunan al'arshi da kursiyu daga cikin sammai da ƙasai da duwar watsu da koguna. Sannan gabaki ɗayan mala'iku da kuma dukkan halitta suka san fifikon manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama tun kafin su san Annabi Adam alaihi salam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih ma ughliqa wal khatib ma sabaqa nasir al-haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim.
Sai na fara kare wasu masu bidiyon.
Ai idan na yi gefe ba zai ɗauku ba.
Abbas ya faɗa asalin yankun manzon sallallahu alaihi wasallama Ya kasance daga cibiyar ƙasa, shine Makka, daga bigiran Ka'aba ne aka shimfiɗa ƙasa, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zamo shine asali a cikin kasantattu, kasantattu masu biyayya ne a gare shi.
Ina kare maka. Eh? Ina kare ma.
An rawaito cewa lokacin da Allah ya halitta Annabi Adamu, amincin Allah ya tabbata a gare shi, sai ya kimsa masa, sai ya ce, ya Ubangiji, da ya sa kai mini alkunya da Aba Muhammad? Sai Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce, daga kanka. Sai ya ɗaga kansa, sai ya ga hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin maƙyangyamar al'arshi. Sai ya ce, ya Ubangiji, wannan wani haske ne? Sai ya ce, hasken wani annabi ne daga cikin zuriyarka, sunan shi a sama Ahmadu, a ƙasa kuma Muhammadu. Ba da ban shi ba, da ban halitta ka ba, da ban halitta sammai da ƙasai ba. An karɓo daga Jabir ɗan Abdullahi, yardar Allah ta tabbata gare shi. Yardar Allah ta tabbata gare shi. Na ce, na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, na ce, ya ma'aikin Allah, ba ni labari a bisa farkon abin da Allah ya fara halitta. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya Jabiru, farkon abin da Allah ya fara halitta kafin komai shi ne hasken annabinka daga hasken zatinsa, sannan wannan haske ya yana kewayawa duk inda ya so da ƙudurar Ubangiji. A wannan lokacin ba lauyin mafis, ba ƙalamin ƙudurati, ba aljanna, ba wuta, ba mala'iku, ba sammai, ba ƙasai, ba rana, ba wata, ba aljanu, ba mutane. Yayin da Ubangiji ya nufi halitta halitta, sai ya raba wannan haske yanki huɗu. Daga yanki na farko ya halitta ƙalamin ƙudurati, daga na biyu ya halitta lauhin mafis, daga na uku ya halitta al'arshi. Sannan ya raba na hudun yanki huɗu. Daga yanki na farko sai ya halitta mala'ikun da suke ɗauke da al'arshi, daga na biyu ya halitta kursiyu, daga na uku ya halitta sauran mala'iku. Sannan ya raba na hudun zuwa yanki huɗu. Daga yanki na farko ya halitta sammai, daga na biyu ya halitta ƙasai, daga na uku ya halitta aljanna da wuta. Sannan ya raba na hudun zuwa yanki huɗu. Daga yanki na farko ya halitta hankulan muminai, daga na biyu ya halitta hasken zukatansu, shine sanin Allah, daga na uku ya halitta hasken taimakewarsu, shine ɗayan ta Allah, wato la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu Alaihi wasallam. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ga Sayyidina Umaru yana mai zance da shi, ya Umaru, shin ko ka san wane ne ne? Ni ne wanda Allah ya halicci komai daga haske na, sai ya sitina ga Ubangiji, sai ya wanzu a cikin sitinar shekara 700. Ban faɗa ba don alfahari ba. Ya Umaru, shin ko ka san wane ne ni? Ni ne wanda Allah ya halitta al'arshi da kursiyu daga haske na, lawhil mahfuz da ƙalamin ƙudrati ma daga haske na. Hasken sanin Allah na zuciyar muminai daga haske na, ban faɗa ba domin alfahari. Ya Umaru, shin ko ka san wane ne ni? Ni ne wanda Allah ya riƙe alƙawarin annabawa da manzanni da al'ummai kuma da yin furci da annabtata, kuma za su dinga yin wasiya da ni zamani bayan zamani. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa wal hadi ila siratal mustaqim.
An karɓo daga Sayyidina Aliyu ɗan Abi Ɗalibi, yardar Allah ta tabbata gare shi, ya ce, haƙiƙa Ubangiji ya halicci hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tun kafin ya halicci sammai da ƙasai da aljanna da duniya da lahira, tun kafin ya halicci Annabi Adamu da Annabi Shisu da Annabi Nuhu da Annabi Ibrahim da Annabi Sulaimanu da Annabi Isa da Annabi Musa da shekara 624. Sannan ya halicci hijabai 12, su ne hijabin iko da hijabin girma da hijabin baiwa da hijabin rama da hijabin arziki da hijabin karama da hijabin masauki da hijabin shirya da hijabin annabta da hijabin ɗaukaka da hijabin biyayya da hijabin ceto. Sannan ya zaunar da shi a cikin hijabin iko ya shekara 12,000 yana tsarkake Ubangiji, yana cewa tsarki ya tabbata ga Ubangiji maɗaukaki a cikin hijabi na girma shekara 11,000 yana cewa tsarki ya tabbata ga Ubangiji masanin ɓoye da sarari a cikin hijabi na baiwa shekara 10,000 yana cewa tsarki ya tabbata ga Ubangiji dawwamamme wanda ba zai gushe ba a cikin hijabi na karama, a cikin hijabi na rama shekara 9,000 yana cewa sarki ya tabbata ga Ubangiji dawwamamme wanda ba zai gushe ba a cikin hijabi na arziki shekara 7,000 a cikin hijabi na arziki shekara 8,000 yana cewa sarki ya tabbata ga Ubangiji ma'abocin mulki maɗaukaki a cikin hijabi na karama shekara 7,000 yana cewa sarki ya tabbata ga Ubangiji masani mai hikima a cikin hijabi na masauki shekara 6,000 yana cewa sarki ya tabbata ga Ubangiji ma'abocin falaki maɗaukaki a cikin hijabi na biyayya shekara 2,000 yana cewa sarki ya tabbata ga Ubangiji ma'abocin a cikin hijabi na biyayya shekara 3,000 yana cewa sarki ya tabbata ga Ubangiji wanda ba shi da farko ba shi da ƙarshe a cikin hijabi na ceto shekara 1,000 yana cewa sarki ya tabbata ga Ubangiji mamallaki abin bauta. To a cikin waɗannan hijabai Allah ya yi masa buɗe da abin da bai yi buɗe da shi a bisa waninsa ba, sannan ya tabbata da abin da aka kwarara shi a gare shi na daga kyaututtuka da alkhairar Ubangijinsa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi nuni a bisa wannan da faɗinsa, babu wanda ya sana haƙiƙani na sai Ubangiji da ya zo a cikin hadisin Salmanu, yardar Allah ta tabbata gare shi, yana cewa mala'ika Jibrilu ya sauka wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Sai ya ce haƙiƙa Ubangijinka yana cewa idan na kasance na riƙe Annabi Ibrahim badaɗina, to kai haƙiƙa na riƙe ka masoyina, bana halicci wata halitta ba mafi girma a wajena daga gare ka. Haƙiƙa na halicci duniya da halitta domin na sanar da su girmanka da matsayinka a wajena. Wallahi ba da bana kai ba, da bana halicci duniya ba. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima wal qatil ma sabaqna salaki bil wala hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi.
Haƙiƙa shugabar Hauwa'u ta haifi ‘ya'yaye 40 daga Annabi Adamu a cikin ciki 20, amma sai ta haifi Annabi Shisu shi kaɗai saboda girmamawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Haƙiƙa haskensa ya ciratu daga jikin Annabi Adam zuwa Annabi Shisu, amma kafin wafatinsa sai ya sanya shi wasiya ga ɗansa. Sannan Annabi Shisu ya yi wasiya ga ɗansa da irin wasiyar Annabi Adam cewa kada ya sanya wannan haske sai a cikin tsarkaka daga mataye. Sannan Anushu ya yi wasiya ga ɗansa Kainana da irin wasiyar Annabi Shisu. Sannan Kainana ya yi wasiya ga ɗansa Mala'ilu. Sannan shi ya yi wasiya ga ɗansa Yaridu. Wannan wasiya ba ta gushe ba, tana gudan ana cirato ta daga wannan ƙarnin zuwa wannan ƙarnin har izuwa Ubangiji ya bayar da wannan haske zuwa ga Abdulmuɗallabi da kuma ɗansa Abdullahi. Haƙiƙa Ubangiji ya tsarkake wannan nasaba daga wautar nan ta jahiliya, kamar yadda ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisai yardaddu. Abdullahi dan Abbas ya faɗa, Allah ya ƙara yadda a gare shi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wani abu daga wautar nan ta jahiliya bai haife ni ba, babu abin da ya haife ni sai aure na musulunci. Yayin da Ubangiji madaukakin sarki ya yi nufin halittar Annabi Adamu uban mutane, kuma ya ba shi matuƙar girma da alfahari, sai ya halicce shi da tsantsar ikonsa, ya yi busa a cikin ruhin da ya halitta, sannan sai ya zaunar da shi, sannan sai ya sanya shi a cikin tsatsansa, sannan ya umarci mala'iku da yin sujjada a gare shi, sannan ya zaunar da shi a cikin aljanna. Sai mala'iku suka zama suna tsayawa bayan Annabi Adam sau sau suna duba izuwa hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Annabi Adam ya ce, ya Ubangiji, me yasa waɗannan mala'iku suke tsayawa a bayan sau sau? Sai Ubangiji ya ce, suna duba ne zuwa hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan da zan fitar da shi daga bayan ka shine cikamakin annabawa da manzon tsiran Allah ya tabbata a gare su baki ɗaya. Sai Annabi Adam ya ce, ya Ubangiji, ka sanya wannan haske a gabana har dai mala'iku su dinga fuskanta ta, kada su dinga bani ba. Sai aka sanya hasken a cikin goshinsa, sai mala'iku suka zamo suna tsayawa a gaban Annabi Adamu sau suna jin daɗi da yin duba zuwa hasken manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Sai Annabi Adam ya ce, ya Ubangiji, ina so na zamo ina da rabo daga wannan haske a bigiran da zan dinga ganin sa. Sai Ubangiji ya ciro shi zuwa ɗan yatsansa manu daga hannunsa na dama. Sai Annabi Adam ya kasance yana yin tasbihi, sai wannan haske na cikin ɗan yatsansa shi ma ya dinga tsarkake Ubangiji. Saboda haka aka ambaci wannan ɗan yatsa almusabbihatu, wato mai yawan tasbihi. Sai Annabi Adam ya ce, ya Ubangiji, shin ko wani abu ya ragu daga wannan haske? Sai Ubangiji ya ce, hasken sahabbansa ya ragu. Sai Annabi Adam ya ce, ya Ubangiji, ka sanya su a cikin ragowar 'yan yatsu. Sai aka sanya hasken Sayyidina Abubakar a cikin wusta, hasken Sayyidina Umar a cikin bunsar, hasken Sayyidina Ali a cikin ibahama. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad fatil ma ughliqa wal qatil ma sabaqa nasir al bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadari wa miqdaril azim.
Sannan hasken manzon Allah sallallahu alaihi.
Wasallama bai gushe ba yana ciratuwa daga tsatso masu tsarki tun daga Annabi Adamu izuwa Annabi Shisu izuwa Annabi Idrisu izuwa Annabi Ibrahim madadin Ubangiji izuwa Annabi Ismail, sannan izuwa mahaifa tsarkakakku. Babu wata uwa da ta taɓa afkuwa a gare su cikin alfasha ko so ɗaya, kuma abin da yake bijirowa na jahiliya bai bijiro mata ba tun daga Annabi Adamu har zuwa mahaifinsa Abdullahi. Saboda tsarkakewa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ana yi koyi daga fiyayyen zamanin 'ya'yan Annabi Adamu zamani bayan zamani wata jama'a guda biyu ba ta rabu ba face na kasance ni ne fiyayyen su. Yayin da waɗannan shekaru suka shuɗe a cikin waɗannan shamakai a bisa suke abin kiyayewa, sannan ya cika da biyayyar Ubangiji a bisa daidai da abin da Ubangiji ya hukunta masa, sai ya nufe shi da yin nutso da linƙaya a cikin koguna 10, su ne kogin duba da kogin rama da kogin soyayya da kogin iko da kogin karama da kogin kyauta da kogin shirya da kogin ceto da kogin hikima da kogin sanin Allah. Sai ya bi umarni ya yi linƙaya da yin tasbihi a cikin kowane kogi, ya yi kirari ga Ubangiji ga abin da ya cancanta da shi a cikin waɗannan koguna mayalwata ma'abociya haske mai ɓullowa. Ya samu a cikin kowane kogi abin da hankali ba zai iya kaifanta shi ba idan nan na ma'abota duba a cikin saduwa yake dakushewa daga barin duba a cikin sa. A cikin kogin duba sai aka keɓanta shi da duba wanda ya riga ya halittar farko da ta ƙarshe. A cikin kogin soyayya sai Ubangiji ya zaɓe shi a bisa annabawa da manzanni. A cikin kogin iko sai ya sami iko a bisa darajoji masu tsada a bisa fiskan nan ta cikar daraja da ikon Ubangiji. A cikin kogin karama sai ya keɓanta da karamomi waɗanda babu wanda ya san haƙiƙanin su sai Ubangiji. A cikin kogin kyauta sai ya siffanci da kayan ado na kyauta da baiwa sama da baki ɗaya na halitta, ya zamo yana daga cikin kyautarsa. A cikin kogin ceto sai ya yi riko da rabo cikakke har sai daga baki ɗayan samammu suka dalmiye a cikin cetonsa. A cikin kogin hikima sai ya sami hikimomi waɗanda sauran masu hikimomi ba su shaƙi irinta ba. A cikin kogin sanin Allah sai aka kwarara masa ma'arufa da asirrai da tausace-tausashe da haskake-haskake wanda ba wanda zai iya iyakance su sai Ubangiji. Ubangiji ya girmama ya ɗaukaka mafi kyan talikai iya yin halitta. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal fatih lima sabaqa nasirati bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi.
Yayin da wannan haske ya yi niƙaya cikin waɗannan koguna, ya fita cikin cikar kwarjini, yana kyalkyali, yana mai cike da hasken Ubangiji, sai Ubangiji ya yi duba zuwa gare shi da duba na yarda da karɓuwa. Sai hasken nasa ya zazzafo da gumi a cikin alara ta saduwa, sai ɗigo 124,000 ya ɗigo daga gare shi. Sai Ubangiji ya halitta daga kowanne daga annabi ko mursali, sannan rayukan annabawa su kai numfashi, amincin Allah ya tabbata gare su. Sai Allah ya halitta daga numfashin su, ya halitta waliyai da masu arziki da masu biyayya daga cikin muminai. Daga cikin inuwarsu ne aka samar da rayukan wasu su baki ɗaya. Sannan sai suka wanzu cikin sujada ga Ubangiji. Hasken manzon Allah sallallahu alaihi yanayi musu madadi suna cikin sujada, kowanne ya kasance a cikin gwargwadon yadda kasancewa tare da shi ta ɗauke shi daga dacewar Ubangiji.
wasallama
Wata rana Abdullahi ya faɗa ga mahaifiyarsa, ina so daga gare ki ki nema mini auren wata mace mabociyar kyau da ƙayatu da kwarjini da cikar daraja da dangantaka da nasaba madaukakiyarta. Sai ta ce, soyayya da girmamawa ya tabbata gare ka ya ɗana. Sannan sai ta kewaye cikin ƙabilar Qurayshawa da 'ya'yan Larabawa, amma babu wanda ta ƙayatar da ita sai Aminatu yar Wabi. Sai Abdullahi ya aure ta, sai ta samu ciki da shugaban talikai da shugaban halitta.
Farko da ƙarshe sallallahu alaihi wasallam. Yayin da dare na farko ya kasance daga dararen cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai aka kulle ƙofofin jahannama, aka buɗe ƙofofin aljannar yadda. Sannan Ubangiji rayayye wanzaje yayi tsinkaye da rahamarsa da yardarsa, al'arshe yayi girgiza saboda murna, kursiyu ta karkata saboda mamaki. Sannan wani ƙanshi na Ubangiji ya ɗaiɗaitu, kasantattu suka dinga kyalli da suka kira suka gina gumaka suka dinga faɗuwa a bisa kawunansu. Dabbobin Ƙurashawa suka dinga yin furuci da maganganun Larabci tana cewa an samar da cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dabbobin mahudan rana suka dinga gudu zuwa dabbobin mafaɗar rana da bisharori na magana. Kifayen cikin ruwa ya dinga kifayen cikin ruwa shashin su ya dinga bishara ga shashi da bayyanar fitilar nan ta cikin duhu. Harshen nan nalin kasantattu ya dinga kira yana cewa sauƙi ya zo mana bayan tsanance-tsanancen. Hakika mahaifiyarsa ba ta samu wata wahala ba ko rama ko baƙin ciki saboda cikinsa. Hakika cikin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kasance a daren Litinin 12 ga wata. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kasance yana yin tasbihinsa ga tsarkakewarsa ga Allah alhalin yana cikinta. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima
والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
An karɓo daga Kabila Arabi, Allah ya ƙara yadda a gare shi, cewa shi ya kasance a cikin dalilin cikin Nana Amina da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa kowace dabba da take Ƙurashi ta yi furuci a cikin wannan dare tana cewa an sami cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ina rantsuwa da Ubangijin Ka'aba shine fitilar, ina rantsuwa da Ubangijin Ka'aba kuma shine fitilar, ina rantsuwa da Ubangijin Ka'aba kuma shine limamin duniya kuma fitilar ma'abotanta, ba gwargwado na wani sarki da yawan su daga sarakunan duniya face sai ya wayi gari abin kayarwa. Dabbobin mahudar rana suka rinka gudu zuwa na mafaɗar rana da bisharori. Hakan nan halittun cikin kogi shashin su yana wa shashi bishara. Sai aka rinka kira a cikin kowane wata daga watannin cikinsa a cikin sammai da ƙasai cewa ku yi farin ciki, haƙiƙa ya kusanta baban Alƙasim ya bayyana, abin amintarwa mai albarka. An karɓo daga shashin malamai cewa Nana Amina, Allah ya ƙara yarda a gare ta, ta ba da labari a bisa cewa ita lokacin da ta sami cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin watan Rajab, sai ta ga wani mutum mai kyakkyawar fuska mai daɗin ƙamshi yana cewa maraba da kai ya shugabana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sai na ce da shi, wane ne kai? Sai ya ce, ni ne Adamu baban mutane. Sai na ce, me kake nufi? Sai ya ce, ki farin ciki ya Aminatu, haƙiƙa kin sami ciki ga shugaban mutane, haƙiƙa kin sami ciki ga shugaban mutane, alfaharin nan na ƙabilar Rabi'ata da Mudari. Shugabar Aminatu ta ce yayin da wata na biyu ya kasance, sai wani mutum ya shigo a gare ni yana cewa amincin Allah ya tabbata gare ka ya jakadan Ubangiji. Sai na ce da shi, wane ne ka? Sai ya ce, ni ne Shisu. Sai na ce, me kake nufi? Sai ya ce, ki farin ciki ya Aminatu, haƙiƙa kin samu ciki ga ma'abocin tawili da hadisi. Yayin da wata na uku ya kasance, sai wani mutum ya shigo a gare ni yana cewa amincin Allah ya tabbata a gare ka ya masoyin, amincin Allah ya tabbata a gare ka ya masoyin Ubangiji. Sai na ce da shi, wane ne kai? Sai ya ce, ni ne Idrisu. Sai na ce, me kake nufi? Sai ya ce, ki farin ciki ya Aminatu, hakika kin samu ciki ga babban annabi kuma shugaba. Yayin da wata na huɗu ya kasance, sai wani mutum ya shigo a gare ni yana cewa amincin Allah ya tabbata gare ka ya masoyin Ubangiji. Sai na ce da shi, wane ne kai? Sai ya ce, ni ne Nuhu. Sai na ce, me kake nufi? Sai ya ce, ki farin ciki ya Aminatu, hakika kin sami ciki ga ma'abocin taimako da buɗe-buɗe. Yayin da wata na biyar ya kasance, sai wani mutum ya shigo a gare ni yana cewa amincin Allah ya tabbata gare ka ya tsarkakakken Ubangiji. Sai na
Ceto mai girma. Haƙiƙa kin samu ciki ga ma'abocin ceto mai girma a ranar alƙiyama. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa.
Yayin da wata na shida ya kasance, sai wani mutum ya shigo a gare ni yana cewa, amincin Allah ya tabbata a gare ka ya ramar Ubangiji. Sai na ce, wane ne kai? Sai ya ce, ni ne Ibrahim Khalilu. Sai na ce, me kake nufi? Sai ya ce, ki farin ciki ya Aminatu, hakika kin samu ciki da annabin nan mai girma. Yayin da wata na bakwai ya kasance, sai wani mutum ya shigo a gare yana cewa, amincin Allah ya tabbata a gare ka ya wanda Allah ya zaɓe. Sai na ce, wane ne kai? Sai ya ce, ni ne Isma'ilu Zabihu. Sai na ce, me kake? Sai ya ce, ki farin ciki ya Aminatu, hakika kin samu ciki da annabin nan mai rinjaye mai kyakkyawan fuska. Yayin da wata na takwas ya kasance, sai wani mutum ya shigo a gare ni yana cewa, amincin Allah ya tabbata a gare ka ya cika maki, amincin Allah ya tabbata a gare ka ya zababban Allah. Sai na ce, wane ne? Sai ya ce, ni ne Musa dan Imran. Sai na ce, me kake nufi? Sai ya ce, ki farin ciki ya Aminatu, hakika kin samu ciki, hakika kin samu ciki da wanda za a saukar da Alkur'ani. Yayin da wata na tara ya kasance, sai wani mutum ya shigo a gare ni yana ce, amincin Allah ya tabbata a gare ka ya cika makin manzanni, kusanci ya kusanta gare ka ya ramar Ubangiji, ya ma'aikin Allah. Sai na ce, wane ne kai? Sai ya ce, ni ne Isa dan Maryam. Sai na ce, me kake? Sai ya ce, ki farin ciki ya Aminatu, hakika kin samu ciki da annabin nan mai karamci kuma manzo mai sallallahu alaihi wasallam. A cikin dare na farko daga watan Rabi'u Awwal, sai farin ciki da murna ya sadu ga Aminatu. A cikin dare na sai aka yi mata bishara da samun abin buri. A cikin dare na uku sai aka ce, hakika kin samu ciki da wanda za hakika kin samu ciki da wanda zai tsaya da ya baku da gode ma. A cikin dare na huɗu sai ta tasbin mala'iku a cikin sama. A cikin dare na sai ta ga Annabi Ibrahim a cikin mafarkinta yana cewa, ki farin ciki ya Amina, hakika kin samu ciki da annabin nan, hakika kin samu ciki da annabin nan mai karamci kuma manzo mai girma. A cikin dare na shida sai farin ciki ya cika gare ta, san bai yanke ba kuma bai jinkiri ba. A cikin dare na bakwai sai haske ya bayyana gare ta, sannan wadata ta game wani. A cikin dare na tara sai arzikinta ya bayyana. A cikin dare na 10 sai mala'iku suka rangwada yabo da godiya da kirari ga Ubangiji. A cikin dare na 11 sai wahala ta gushe daga barin Nana Aminatu. A cikin dare na 12 sai ta cikin nata yana nufin sauka.
Ci gaba da ɗauka, kakka katse shi. Ina so complete ne zan na minti 30, ina so complete.
Wala hadi ila siratal mustaqim wa ala alihi haqa qadri wa miqdarihi azim.
Sai kasantattu suka dinga kyalli da ɓullowarsa mai arziki, sannan halittu suka dinga alfahari da gabatowarsa, da Larabawa da bebaye. Sai waɗansu tsuntsaye suka kewaye ɗakin Nana Amina, bakin su na zumurudi ne kore, fukafikin su na yakutu jawari ne. Taurari suka zuro daga sama zuwa ɗakin Nana Aminatu, sannan ta ga wasu mazaje suna tsaye a cikin sararin sama, ga kofuna na azurfa a hannunsu waɗanda aka yi musu ado da sarƙa ta zinari. A cikin kofunan akwai ruwa na salsabilu, sai ta sha, sai abin da yake tare da ita daga raɗaɗi ya gushe. Shugabarmu Nana Aminatu, Allah ya ƙara yadda a gare ta, gushe ba tana ganin al'amura na haske daga bakin mu'ujizozinsa. Yana daga abin mamaki na ayoyinsa abin da hankula ba za su iya kewayewa da shi. Wannan kuwa ya kasance a cikin daren Litinin bayan sallar isha zuwa ɓullowar hasken alfijir, sai naƙuda ta riƙe ta, sai ta haifi manzon Allah
Sallallahu alaihi wa sallama.
Yana ƙyalƙyali wata daren cikarsa.
Riƙe mana, riƙe mana.
‘Ya'yan uwa masoya Annabi
Sallallahu alaihi wa sallama.
Shiri za mu gaida manzon Allah. Ga manzon Allah ya bayyana, ga masoyin Allah ya bayyana, ga badaɗin Allah ya bayyana, ga amintaccen Allah ya bayyana, ga ƙofar Allah ya bayyana, ga mabuɗin taskar Allah ya bayyana, Ga tsantsar sirrin Allah ya bayyana. Ahlan wa sahlan, maraba lale, barka da zuwa ya Rasulallahi, barka da karasowa ya Rasulallahi, barka da sauka ya Rasulallahi. Wallahi muna son ka ya Rasulallahi, muna ƙaunar ka ya Rasulallahi, muna begen ka ya Rasulallahi, mun yarda da kai ya Rasulallahi, mun amince da kai ya Rasulallahi, mun fake da kai ya Rasulallahi, mun dogara da kai ya Rasulallahi, mun tawo gunka ya Rasulallahi, mun gudo gunka ya Rasulallahi, mun dawo gunka ya Rasulallahi. Yardar ka muke nema ya Rasulallahi, ƙaunar ka muke nema ya Rasulallahi, sa hannun ka muke nema ya Rasulallahi. Labbaika ya Rasulallahi, wa sa'alaika ya Rasulallahi, wal khairu fi yadayka ya Rasulallahi. Gaisuwa muke yi gare ka ya Rasulallahi, gaisuwa ta tabbata gare ka ya Rasulallahi, gaisuwa ta tabbata gare ka ya cika makin annabawa da manzanni, gaisuwa ta tabbata gare ka ya baban Fadima da Zainab, gaisuwa ta tabbata gare ka ya kakan Alhassan da Hussein, gaisuwa ta tabbata gare ka ya ma'abocin sahabbai masu ɗaukaka, gaisuwa ta tabbata gare ka ya ma'abocin mataye tsarkaka, gaisuwa ta tabbata gare ka ya mai Abubakar da Umar, gaisuwa ta tabbata gare ka ya mai Usman da Ali, gaisuwa ta tabbata gare ka ya mai tafkin Alkausara, gaisuwa ta tabbata gare ka ya mai ceton al'umma. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق وعلى آله إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره
العظيم. Sallallahu alaika kawai daura sallallahu.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallim. Sallallahu alaika wa ala alika wa sallim.
Ba ku amsa sosai, daga murya sosai.
Bika ya sayyidina ya Sallallahu alaika wa ala alika wa sallim.
Amsa sosai.
Assalamu alaika ya Rasulillah. Sallallahu alaika wa ala alika wa sallim. Assalamu alaika ya Habibullah. Sallallahu alaika wa ala alika wa sallim. Assalamu alaika ya Safwatullah. Sallallahu alaika wa ala alika wa sallim. Assalamu alaika ya khairu khalqillah. Sallallahu alaika wa ala alika wa sallim. Assalamu alaika ya sayyidul Assalamu alaika ya malik sarullah. Sallallahu alaika wa ala alika wa sallim. Assalamu alaika ya nuru arshillah. Sallallahu alaika wa ala alika wa sallim. Assalamu alaika ya sayyidul anbiya'i wa rasulillah. Sallallahu alaika wa ala alika wa sallim. Kai kadai ne Allah ya yi korama ga talikai duka ya Rasulillah. Sallallahu alaika wa ala alika wa sallim. Kai kadai ne Allah ya keɓance da ruwa ilhamdi ya Rasulillah. Sallallahu alaika wa ala alika wa sallim. Kai kadai ne mai ceto wanda ake neman cetonsa ya Rasulillah. Sallallahu alaika wa ala alika wa sallim. Mu ne ƴan mujadin nan naka, mu ne ƴan mujadin
Masoyan nan naka ya Rasulallah.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallim. Mu ne ƴan mujadin marayun nan naka ya Rasulillah.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallim.
Mu ne ƴan mujadin nan naka ya Rasulillah.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallim.
Mun ɗauko kaya mun taho zuwa gare ka ya Rasulillah.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallim.
Mun ɗauko kaya mun taho zuwa gare ka ya Rasulillah.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallim.
Mun ɗauko kaya mun taho zuwa gare ka ya Rasulillah.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallim.
Taimakan muka samu hannun daman ka ya Rasulillah.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallim.
Taimakan muka samu hannun daman ka ya Rasulillah.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallim.
Taimakan muka samu hannun daman ka ya Rasulillah.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallim.
Almadad almadad ya Rasulillah.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallim.
Almadad almadad ya Rasulillah.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallim.
Almadad almadad ya Rasulillah.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallim.
Ashafa'atu ashafa'atu ya Rasulillah.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallim.
Ashafa'atu ashafa'atu ya Rasulillah.
Sallallahu alaika wa ala الشفاعة الشفاعة يا رسول الله.
آلك وسلم. صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
النصرة النصرة يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
النصرة النصرة يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
النصرة النصرة يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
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 اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
A tsaida ko? Amsa.